Babu wani motsi da ɗan adam da zai yi face akwai mala'iku guda biyu masu rubuta aikinsa, wanda kin san da wannan za su tuhume ki. Me ike ɗiban hankalinku ya ku 'ya'yanmu matasa da manyan matan da ba su da hankali? Dan mace da ta haura shekara 30 ta tabbata da take wannan sakarcin ta zama shashasha, ba ta san ina rayuwar take ba. Har ki fito kina nuna wasu abubuwa, wata sira suga ta siga ta ki wacce ya mace gaba ɗayanta. Annabi alaihi salatu wassalam ce almar'atu kulla aura, al'aura ina hatta sautiha, dukkanin ta mace al'aura ce, ba a ga jikin ta ba, hatta sautin ki al'aura ce, illa wajhiha wa kaffaya, sai dai fuskar hannayenta ta motsa da su, su ne kaɗai aka yadda a gani a ciki. To me kika manta? Kin sauka daga da'irar musulunci ne? Mu sani kina da wani constitution naki daban wanda ya baki dama da ya shirya na addinin musulunci. In ki yadda wannan, to kin sauka daga rigar musulunci. Don haka ya kamata mata ku nutsu, ku sai akan ku kima. Ni ina ganin mace sai ta ɗaki ma shekara ɗaya, kai haihuwa ɗaya ba ta fara, idan mai hankali ce ta san ta hau wata riga mai daraja. Abin nan da ta kai wanda iya aje shekara 100 ma in so ya aje shi, zai iya ɗauko shi karanto yan bayan ki wanda ba za ka taɓa so ba. Hatta wasu yara su shiga cikin wasu abin ke bai sai fina-finai suke, daga ƙarshe illa sai kansu. Na kuma ga kyawawan fuskoki da sunayen 'yan mata zaƙaƙa wanda aka yi cikin fina-finai suna ina yanzu? Sai su rabu su, an gama da su, yayin su ya wuce. Ya kamata 'ya'ya mata ku san sirrin kanku, ku san darajar kanku tun ba ku faɗa tarkon Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya ajiye wani abu da yake cewa al'aman min makarallah, shine wai amincewa daga makarkashiyar Allah. Shine wannan mutum ke domin wanda kaga yayi yana irin wannan ya aminta ne da makarkashiyar Allah, ma'ana kamun Allah. Allah yana saukar da irin waɗannan abubuwa tare da kai farin ciki, samu wata dama kai sai i jarrabe ka. Saboda Ubangiji ya nuna mana cikin wato Suratul An'am inda yake ta bismillahir rahmanir rahim, falamma nasu ma zikiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta iza farihu bima utu akaznahum bagatatan fa iza hum mublisun. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wata'ala ya ce yayin da suka manta da abin da aka yi musu gargaɗi da shi, shine Alqur'ani, kalaman manzon Allah sallallahu alaihi da awwa masu malaman masu hankali sai ka sai da kukan hanya, kuka manta kuka bara. Mutum ya mace ta ɗauka kyan jikinta ne, ta manta jikin Allah ya sauka mata kuraje ko wani ciwo, musamman zake yayin kyan kansa ɗin nan, wanda ta ƙirƙirin jikin ma da ƙarya ta haɗa shi, ta ɗauko shi ta kaɗa wasu dan falalace har surar ƙirjin sa su ɗauka su suna kaɗa san da halittar bayan su. Ta manta tana gamawa Allah ya iya mata kamunsa. Ice sun suka manta da wannan, ice fatana alaihim abwaaba kullu shay, sai Allah ya buɗe komai jin daɗi ya baki lafiya inda zaki juya da magana zaki je ki ciki ta tayinsa da abin da sai ga dama. To sannan sai me? Idan kuka farin ciki da wannan abin, an samu media, an samu wajen menene, an buɗe, an yi wane ne, an yi menene, an hau, an yi shagalanci, an manta. Idan sai gama wannan, to sai Allah shi kuma da abin da ya baku nan, kyan ne ko dukiya ko wata dama ce take ta amfani ta, to shi wasu kuma ina sa aka zina hu bagatata, sai Allah ya kama ki ta inda ka taɓa zato ba, ko ki yake hatsari fuskar ta lalace, ko wata ƙasa ta kama jiki da ake lalace, ko kuma yi ake da ke a daina da ke, ko kuma murya da ke za a ƙata ta lalace ta dakushe. In me Allah ba zai iya ba gaba ɗaya. Dan adam mai hankali wallahi in ya taku ɗaya, wallahi kafin ɗaya ko da sai tunanin me zai faru gare shi. Haka sai na Umar ce, ice ni idan da Allah maɗauki sai ya ce ya bani aljanna, ice ga je ƙofa aljanna, ce wallahi in kafa ta ɗaya tana cikin du tana waje, ice wallahi ba zan amince da me makarullah. Ice ya ce dawo Umar, na kama kan laifi. Ce wallahi ba zai da shi dan aljanna ba ne, gashi baya cikin ashirin bashirin na aljanna da Allah bishara da aljanna, ce ba zai yadda ba sai ya ji shi a cikin gidan aljanna. Wanda sanda Annabi alaihi salatu wasallam ya Isra'i hafa ba ta sai na Umar ya gani, ice na so in mata na sai tana kishin ka, ice ya Rasulullahi, ai ko yana kishi ba zan baka kishi ba, amma ga kalmar da ya faɗa, amma ke ba ko kuwa ba, ke ba wani abu ta ajiye, ke ba wani garanti da ke ba a wannan rayuwa ma yake da garanti gurin Allah? Har ku sake ku tafi iya wannan. So da haka za mu ci gaba, mu ci gaba.
To malama, bari mu karɓi saƙon talla, mun yi sosai mu dora. Masu kallon mu, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo. Kamar yadda na bayyana muku tun a farko, wato mukan tattauna, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi.